Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga wasu matsaloli guda biyu ga wanda yake fama da waɗannan matsaloli, za mu riƙa ɗaukar bibbiyu bibbiyu muna baku domin ku jaraba. Idan kuka jaraba, sai ku sanar da wasu. Matsala ta ƙurajen harshe, ƙuraje su fito ma mutum a harshe ɓula-ɓula za ka gansu. Idan suka fito ma yaro, abin gwanin ban tausayi. Wasu kuma a makoshi ne, cikin makoshin shi za su riƙa jin ƙurajen, wasu har fashewa suke, sai ka ga ana aman jini. Ga mai fama da wannan matsalar, ga abin da za ku yi amfani da shi domin warkar da wannan matsalar cikin yarda Allah. Ƙurajen baki ko ƙurajen haƙori, kan maƙoshi ko ƙurajen dadashi masu faffashe wannan, ga wani haɗi da za ku haɗa. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a lambar MTN. Ita kuma ɗaya lambar Zain za ku iya samunta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare, insha Allah. Wannan shine tsarin da muke cewa da ba za mu domin ku. Abubuwa ne za a nema kamar guda huɗu zuwa biyar. Da farko za a samu wato tafarnuwa, ko a siya a batta ta bushe a daka, ko a siya garin. Na biyu, za a samu citta. Ita ma citta akwai garinta, in kuma da kake busasshe ce ana iya siya a daka. Za a samu garin habba, za a samu garin habbata sauda, za a samu ganyen albasa, garin shi a daka shi ya bushe. Sannan sai a samu garin kanumfari. Ya za ku haɗa wannan? Wani haɗi ne da za ku yi wanda za a ajiye shi a riƙa ɗiba kaɗan kaɗan ana amfani da shi, kaɗan kaɗan ana amfani da shi domin samun waraka. Da farko za a iya wato samun tafarnuwa garin kamar cokali 2 babba, sai a samu garin wato lawashi kenan, in ya bushe a samu garin shi cokali 1, sai a samu citta a sa rabin cokali, ƙaramin cokali, sai a samu garin habbatus sauda cokali 1 babba, sai a samu garin kanumfari rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali. Waɗannan garurruka su za a haɗa guri guda. Idan an haɗa su guri guda, sai a samu wato a guri guda a yamutsa su, su haɗe su gauraye. Ina fata an fahimta. Sai a samu wato abinci, idan abincin wanda ba za a iya kiran shi da yaji ba, abinci mara yaji, abinci mara yaji, ba za a sa yaji ba, ba za a sa tarugu ba. To wannan garin shi za a riƙa ɗiba kaɗan haka. In an gama haɗawa, sai a riƙa ɗiba rabin ƙaramin cokali ana barbaɗawa. Zai fi kyau idan tuwo ne, idan ma abincin ne ko yaya, kaɗan barbaɗa a iya inda za ka cinye, alabaci sai ka ci gaba da sauran cin abincinka. Duk wannan sanyin da yake, amosanin da yake cikin kanka da amosanin da ke cikin ɓargonka da ke cikin jininka, za ka ga yadda za ka riƙa fitsarar da shi, za ki ga yadda za ki kawai. Wannan shi ne yake kawo waɗannan matsaloli Na ƙurajen maƙoshi, ƙurajen harshe da sauransu. So kai wannan haɗin, ko mai fama da ƙurajen jiki ne da ƙaiƙayin jiki, in yana cin wannan, in Allah da zai rabu da shi. Ina fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da 'yan uwanku domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.